Dan wasa Alvaro Carreras, ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Benfica, ya cimma yarjejeniya ta baka da baka da ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Real Madrid akan koma ƙungiyar. Kusan da cewar tintini dama an daɗe ana ta magana akan cewa Alvaro, ƙungiyar ƙwallon kafa ta Real Madrid tana neman Alvaro Carreras. So magana ta tabbata da yanzu da ƙarshe ƙungiyar ƙwallon kafa ta Real Madrid da kuma wato tana jiran wato amsa daga ita ƙungiyar ta Alvaro Carreras domin dan wasan ya koma ƙungiyar ƙwallon kafa ta Real Madrid. Kuma kamar yadda kuke gani a wannan deal ɗin, ƙungiyar ƙwallon kafa ta Real Madrid za ta biya kuɗin da ya kai aƙalla euro miliyan 50. Sannan kuma za ta biya kuɗin ne ba wai a kai lokaci ɗaya ba, za ta biya shi ne a rarrabe. Kuma da alamu duka ɓangarorin biyu sun yadda. So yanzu abin da ya rage kawai ana jiran amsa ne daga bakin ƙungiyar ƙwallon kafa ta Benfica domin ɗan wasan ya koma ƙungiyar ƙwallon kafa ta Real Madrid ya fara wato buga ƙwallo da ƙungiyar. Wannan magana magana ce mai kyau kuma is a very very good signing. Ƙungiyar ƙwallon kafa ta Real Madrid za ta amfani Alvaro Carreras, kuma left back ne mai matuƙar kyau. Tabbas ƙungiyar ƙwallon kafa ta a halin yanzu tana buƙatar irin su dan wasa Alvaro Carreras. Mun ga irin wato mutuwa da defense da ƙungiyar ƙwallon kafa ta Real Madrid ta yi. Tabbas idan aka samu reinforcement na irin waɗannan 'yan wasa irin su Alvaro Carreras, ga Dean Huijsen, irin su Alexander Arnold a wannan bayan, tabbas ƙungiyar ƙwallon kafa ta Real Madrid za ta wato farfaɗo daga irin wannan matsala ta matsalar defense da ƙungiyar ƙwallon kafa ta Real Madrid take fuskanta a daidai wannan lokaci. Shin a matsayinka na fan ɗin Madrid, menene ko kuma me ra'ayinka dangane da signing ɗin wannan ɗan wasa Alvaro Carreras da ƙungiyar ƙwallon kafa ta Real Madrid za ta yi? Mu haɗa a comment section.